Masu bibiyan mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma haɗuwa a wannan shafi na bbchausa.com. Kuma nan inda muke, muna da ƙofar asibitin da shugaba Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, ya rasu a birnin London. Kuma kamar inda nake iya gani, ga mutane nan 'yan Najeriya mazauna nan Birtaniya daga wurare daban-daban suna zuwa domin nuna alhininsu da kuma jajantawa da ta'aziyya ga iyalan shugaba Muhammadu Buhari. Kuma kamar inda ake iya gani, ga iyalansa nan haka suna ta fitowa. Nan ma ga ɗansa nan Yusuf Buhari ya fito tare da wasu makusantan Buharin. Ana dai ta rubuce-rubuce game da abubuwan da aka gwada na shi shugaba Muhammadu Buhari domin tabbatar da cewa menene ya jawo rasuwarsa. Kazalika kuma in aka gama shine za a ba da gawar shugaba Muhammadu Buhari a taho da ita Najeriya. Kuma kada a manta cewa tuntuni shugaban mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yana nan domin ya ga ya taho da gawar. Yanzu haka gani da wasu 'yan Najeriya da muke tare, kamar wanda za mu tattauna mu ji daga bakinsu ya suka ji da wannan rasuwa. Yaya sunan malamin?
Salamu alaikum. Malam Mahmud, sunana Khalid Sarima.
To, Malam Khalid, ya aka ji da wannan rasuwa?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika duk wani ɗan Najeriya, barin ma mu da muke arewacin Najeriya, muna cikin alhini ta mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan rashi ne babba da aka yi ba arewacin Najeriya ba, Najeriya baki ɗaya. Ina so yi ta'aziyya ga iyalan marigayi da Muhammadu Buhari da kuma Najeriya baki ɗaya.
To,
Allah ya kansa, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Abin alheri da ya yi a Najeriya, Allah kuma ya bashi ladan anewa da ya dinga ƙoƙari sosai na kawo ci gaba da gyara.
To, kamar da yadda na faɗa, ko ina ka gani mutane ne 'yan Najeriya suke ta leƙuwa. Nan kuma ga wata baiwa Allah. Yaya sunan? To Aisha, kamar na ganki a nan, ke me ya kawo ki?
So mu mun zo hutu ne, sai muka ji labarin rasuwa, sai muka zo mu taya su gaisuwa.
To yaya, menene fata saƙon gaisuwa ke ga?
So muna miƙa gaisuwanmu da family ɗin shugaban ƙasa Buhari, don mun yi rashi babba, ba mu kaɗai ba su kaɗai suka yi rashi ba, duk kowa ya yi rashi. Muna mishi fatan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi.
Nama muna tare da wani matashi. Yaya sunan malamin?
A sunana Idris Muhammad Jigga. Idris Muhammad Jigga.
To kai mazaunin nan ne ko kai ma hutu ka zo?
Eh, gaskiya ni ina karatu ne a nan wajen. To shi ne sai na ji labari ne a rasuwan former president namu, shi ne Janar Muhammadu Buhari. Shi ne na ga ya kamata shi ina nan, ya kamata kawai da zo mu tsaya tare da family sun jajanta musu. Kuma sai mu ce abin da za mu ce da shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rasuwan, wannan mutuwan ba family su kaɗai ba ne. Wannan mutuwan ma gaba ɗaya ƙasa ne. Kowa ya san General Buhari, principles nashi da abin da ya tsaya ma. So ya yi fight corruption da abubuwa da yawa. To bai kamata mu yi mu ji ba daɗi ba. Kamata mu ji daɗi da abin da ya yi wa ƙasanmu Najeriya gaba.
Kamar menene saƙonka ga iyalansa?
Saƙona ga iyalai su ne kawai sai in ce musu su yi haƙuri. Wannan rashin ba su kaɗai ya shafa ba. Dukkan mu ya shafe mu. Kuma Buhari abin da ya yi, abin da ya tsayawa, abu ne da shi ya kamata su yi alfahari da shi. Insha Allahu, in Allah ya yarda, muna masa fata yana waje mai kyau insha
To nan ma gani ina tare da wani matashi. Yaya sunan malamin?
Sunana Abdullahi Nuri. Ina karatu a nan. So, ina karatu, ina masters na a University of Southampton.
To kai ma gashi na ganka, kai me ya kawo ka nan?
Eh, in so ga yi abun nan, duk abin da ya kamata Don mu 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya mazaunin London, muna so mu ga duk abin da za a yi, in ma sallan za a yi a nan duka za mu yi attending insha Allah.
To menene saƙonka ga iyalansa?
Sakona ga iyalansa shine Allah ba su haƙuri, kuma abin da za a yi duka addu'o'i ne za a ga taimaka mai da su. To ni Bafulatani ne, Hausa na sai hankali.
To muna matuƙar godiya. Kamar dai yadda na yi bayani, ana ta kaiwa da kawowa mutane, kuma nan shine bakin asibitin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya mutu. To kuma nan ga ɗan shi Yusuf Buhari, ga shi nan sun fito za su tafi. Ba mu san dai inda za su tafi ba, tunda dai ana ta shirye-shirye ne yadda za a yi a ba da gawar ta marigayi. In kuma da wani abu, a biyo mu cikin shirin da zai ci gaba da zuwa muku kai tsaye har zuwa lokacin da za a tafi da gawar shugaba Muhammadu Buhari Najeriya.